شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Masu kallonmu da sauraronmu, maraba cikin shirin nan na tambayoyi kan azumi. Shirin da masallacin nan na Masjid Rahma, wato Masjidin Rahma da ke nan cikin garin Bauchi, ya ɗauki nauyin kawo muku ta wannan kafa. Shiri ne da ke amsa wasu daga cikin tambayoyin da ya Allah ku kuka turo mana da kuma waɗanda suka jibanci wato azumin watan Ramadan. To kamar dai yadda aka saba, a yau ma a cikin shirin ina tare da Malam Ibrahim Adam Umar Disina, babban limamin masallacin Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi, fadar mulkin jihar Bauchi, kuma malami ne a makarantar horas da malamai da ke garin Azare. Malam, barka da shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A makon da ya gabata Malam ya koro bayani akan wato yadda sha'ani na ganin wata yake da kuma abubuwan da suka da wato da suke alaƙa da ganin watan Ramadan, sai lokaci ya halinsa. Duk da cewa dai Malam ya ƙarƙare bayaninsa game da wannan maudu'i. A yau Malam zai ɗora ne da bayanin wanda hakkin wato sanar da ganin watan Ramadan ya rataya a wayansa. Malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu ta waɗannan kafafe, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Fatanmu kullum Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu faɗi abin da zai yaddar da shi, ya ƙara mana matsayi a gurin Allah, ya ƙara kyautata mana ayyukanmu, ya sanya abin da za mu faɗa mai amfani ne da amfanarwa ga al'ummar musulmai baki ɗaya. Malam Abubakar, ka ce ne magana akan me?
Wadda hakkin sanar da ganin watan Ramadan ya rataya a wuyarsa.
Wane ne hakkin sanar da kamawar watan Ramadana ko fitarsa da shigowar watan Shawwal ko sauran watannin musulunci yake a kansa? Ina gani kamata ya yi mu koma zuwa cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ai ba mu da gurin da za mu tsakuro rayuwarmu ko matsayinmu ko wani hukunci in ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah na cewa cikin Alƙur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan abun koyi na nan zube cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda ke so ya rabu da duniya lafiya, ya gamu da Allah lafiya. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan fita duban wata kamar yadda yanzu ma ake fita duban wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yakan fita duban wata, kuma ba dole ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya fita ɗin sai ya ga watan ba. Wannan ke gwada mana ba kamar yadda wasu ke riyawa cewa ganin wata baiwa ne ba, cewa duk wanda ka ga ya gani to ya fi sauran mutane baiwa. Inda haka ne da bayan da za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an fita da shi kuma bai gani ba, amma wani ya gani. Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ya ba da labari cewa tara annasul hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aitahu, cewa mutane sun fita ganin wata, amma sai ni na dace da ganinsa na faɗa wa manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Idan muka ja burki a wannan gabar, da ya gani sai bai sanar ba, da ya gani sai bai ci gaba da aiki da shi ba, da ya gani ba babansa Sayyidina Umar ya faɗawa ba, da ya gani ba ya faɗa wa iyalansa ba ne ba, ya ce sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ke gwada ashe in ka ga wata wanda za ka faɗa wa shine jagoranka, shugabanka. Kaga tun daga farkon lamari abun na komawa zuwa ga shugaba, shugaba, shugaba. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci Bilal ya bi lungu-lungu, kwararo kwararo, sako sako, cewa gobe kowa ya tashi da azumi domin an ga wata. Wannan ke gwada cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da cewa ba shi ya gani ba, shi ya ba da umarnin da a ɗauka. Wannan ke gwada ashe cewa jagora shi ke ba da wato umarnin a ɗauki azumi ko a sha ruwa. Ga wannan, ga wanda yake so ya yi rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Na tabbata tambayar da za ta zo kwakwalan mutane musamman a wannan zamanin shine, ai babu shugabanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle a yi masa biyayya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amsa akan wannan, farko dai musulmi bai dace ba a ce ba gurin da ya dan dafa da sunan shugabanci, ko da kuwa shugabancin yana da rauni. Ya tabbata a hadisi manzon Allah ya ce wanda ya mutu babu wata mubaya'a ta shugabanci a wuyansa, to mutuwarsa ta yi kama da mutuwar jahiliya. Domin mutanen jahiliya ne kowa ke yin abin da ya ga dama, babu shugaba, babu wanda zai yi wa mutane tsawa. Duk da cewa muna ganin sarakunanmu, duk da ce ana kakaba musu cewa sarakunan gargajiya ne, amma hakikanin gaskiya gidajensu ba gidan gargajiya ba ne ba, gidajensu gidajen musulunci ne. Kuma bature mai jan kunne da ya zo ya ƙwace musu wato ragamar mulki ya ba su kamar hoto, amma duk da haka muna mai da lamarinmu zuwa gare su. Har gobe masallatayyanmu a ƙofar gidajensu yake, har gobe su ne suke naɗa limamai, har gobe abubuwa da yawa na musulunci su ne suke jagorantar mutane. Ko wani aure ne ya gagara sai a ce a je gurin sarki domin shi ke naɗawa, ba za a ce a je gurin liman ba. Saboda haka da babu kwamma ba daɗi, balle ma kuma alhamdulillahi ana samun wato canji musamman a cikin shugabancin musulmai a irin wannan ƙasa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe su baki ɗaya. Saboda haka shi ne ke da haƙƙi, ina nufi shugaba, in akwai shugaba na gaba ɗaya, ina nufin ko na yankin ƙasa akwai ƙananan sarakuna a ƙarƙashinsa, to shi asalin ƙololuwan shi ke da damar ya ba da sanarwar cewa an ga wata. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ke cewa as-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yafturu nas wal adha yawma yudhhi nas. Ranar azumi ita ce ranar da mutane ke azumi, ranar sallah ƙarama ranar da mutane ke sallah ƙarama, ranar babbar sallah ranar layya kenan ita ce ranar da mutane ke layya. Wannan hadisin ya sa malamai sun kai sun kawo wajen gano menene ma'anarsa, tunda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen iya zuba zance da fasaha da zalaka da mazar ƙwailan bayani, babu ba a yi ba, ba za kuma a yi wani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kamar yadda ya faɗa a hadisi, yana daga cikin abubuwan da Allah ya fifita shi akan sauran annabawa. Allah ya ba shi iya dunkula zance mai yawa cikin zance cikin jimloli kaɗan sallallahu alaihi wasallama. Malamai cikin bayanan da suka yi kan ma'anar wannan hadisi suka ce abin da ake nufi shine azumi ranar da sarki ya ba da a sanarwar cewa a kama azumi. Na amfani da lafazin sarki ne saboda shine ke cikin al'ummarmu, amma ana nufin mai shugaba ne, domin da zancensa ake bi, da zancensa ake ɗauka, da zancensa ake ajiyewa. Wannan fa ga wanda ya zaɓa zai yi addini ne, zai bi turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wanda zai yi wa kansa lissafi da ganin dama da ɗaukan matsayi ko da ba aya ba hadisi, wannan ya sani cewa in ya yi haka Sai ya nemi gurin da zai aje abu, ya nemi wanda zai bashi ladan abin da ya yi. Amma dai tsarin musulunci ba da ra'ayi ake bi ba, ko da ya maka ko bai maka ba, haƙura za ka yi ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka wannan hadisin wasu daga cikin malamai sun ba shi ma'ana da cewa ana nufin ranar da shugaba ya ce an ga wata shine ranar azumi, ranar da shugaba ya ce an ga wata nan ne ranar sallah karama, ranar da ya ce an ga wata nan ne ranar sallah babba. Ya kuma kamata mutane su gane cewa ban sani ba me mutum zai ribata in yana shugaba ya yi wa mutane ƙarya, ya ruɗar da mutane haka kawai, ya gigita su, ya ankarar da su ba gaira babu dalili dan lamarin wata. A ce duk in laifi ne, laifin al'ummar musulmai baki ɗaya ya ɗora a kansa, me zai samu? Menene zai jawo kansa wannan bala'i? Kuɗi ake samu ko mulki? Illa iyaka wannan kuma ba zai hana mu cewa su shugabannin namu ba ya kamata su ƙara inganta tsarin wato karɓan bayanin ganin wata, don su ƙara gamsar da al'umma, mutane su zamto suna shiga cikin ibada cikin nutsuwa da kuma wato sa kwanciyar hankali, ba kamar yadda ake yi da ganganci a shekarun baya ba. Kusan kowace shekara yadda ka san mu ne allan musuru masu gani har hanji, mu kullum muke riga kowa ganin wata a duniya, wanda daga baya wanda alhamdulillahi akwai canji da kuma gyararraki da aka shigar, wanda ba abin da za mu ce sai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafi shugabanninmu, ya sa su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da su, ya kuma ƙara musu wato wazirai na gari waɗanda za su ringa tunatar da su in sun manta. Wannan shine bayanin a taƙaice.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallon shirin nan na tambayoyi kan azumi, shirin da Masjidin Rahma, wato masallacin Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi, ke ɗaukan nauyin kawo muku ta wannan kafa. Kamar dai yadda aka saba, kuma kuna da damar ku turo irin saƙonni game da wannan wata na Ramadan, wato saƙon da ya shafi fatawa da kuma tambaya kan abin da ya shafi azumin Ramadana. Shirin namu zai ci gaba bayan kun karɓi wannan saƙo.
الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin tambayoyi kan azumi da ke zuwa muku ta wannan kafa. Kuma kamar yadda muka ambata, za ku iya ba da taku gudumawar ta hanyar turo tambayoyi da fatawa ta waɗannan lambobin waya da za ku gani akan akwatunan talabijin ɗinku. A cikin shirin malam ya yi mana bayani kan wanda hakkin ganin wata, wato sanar da ganin watan Ramadan, ya rataya a wuyansa. Kuma kamar yadda malam ya bayani, abu na gaba da za mu lura da shi a wannan wata na azumi ita ce niyya ta azumin, tunda kamar yadda yake a ibadance ayyuka sukan faru da irin niyyar da ke tafiya da ita. Niyyar azumi ya take kuma ya ake aiwatar da ita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-ataman al-akmalani ala khairi khalqillahi Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd. Mala Abubakar, idan aka ce niyya a larabci ana nufin alqasdu fil qalbi. Mutum ya ƙudurta a zuciyarsa cewa zai nufaci kaza, zai aikata kaza. Yanzu gabanin mu shiga wannan shiri sai da muka ƙudurta cewa za mu shiga. Duk da ke cewa ban ce maka mu ɗaura niyya ba, kai ma baka ce mu ɗaura niyya ba. Amma tun daga shirye-shiryen kafa kamara zuwa daidaita sauti zuwa gyara hularka, ya gwada cewa duka wato muna nufi za mu shiga zuwa wani aiki ne na musamman. Lallai ya kamata mutane kada su dinga wahalar da kansu da sunan addini. Kaga Wai komai sai mutum ya karanto yadda ake niyyarsa. Har ya kai zuwa ga wasu abubuwan da ba addini ba ma za ka ga wani littafi, akwai wani littafi da ake sayarwa sunansa wai Majmu'un Niyyati. Wato littafi ne da ya taro maka yadda za ka yi niyya. Duk ya wahalar da mutane. A ce yadda za ka sa wando, niyyar sa wando, niyyar sa hula, niyyar fita gida, niyyar shiga gida. Haba ko kuwa, haba ko kuwa. Inda kuwa haka abun nan yake, ai da mun gani a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan Imam Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar. Ya ambaci zantuka daga dukkan mazhabobin nan guda huɗu cewa bid'a ce. Ma'ana wani abu ne ƙirƙirarre wanda babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya ringa furta niyya in zai wato aikata wani aiki da sunan addini. Kamar mutum zai yi sallah shi Allahumma inni nawaitu salata faralun farilla ne, kaga wannan ai babu shi. Hakan nan azumi ma babu maganan Allahumma inni nawaitu sawma ramadana faralun farilla ne, duk ba sai ka faɗa ba in ka ƙudurta a zuciya. To amma ƙudurtawa a zuciyan dole mutum ya ƙudurta, domin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cewa la siyama liman lam yujmi siyama min al-layl, ko la sawma liman lam yujmi siyama min al-layl. Babu azumi ga mutumin da bai ƙudurta niyyar azuminsa tun cikin dare ba. Wannan kuma ke kai mu zuwa ga zancen cewa idan aka ba da sanarwar cewa an ga wata, to kai a matsayinka na musulmi za ka ji wa zuciyarka cewa gobe insha Allahu za ka tashi da niyyar azumi. Za ka tashi da niyyar azumi. Wannan shi ake cewa niyya. In kai haka kuma ya riga ya yi. Akwai dai bayani da malamai ke yi cewa shin dole mutum kullum sai ya yi sabuwar niyya, ko kuma in yayi ta niyyar tun yayi niyya tun ranar farko sauran ranakun ba sai ya yi ba. Wanda kuma zance na biyun da na ambata na cewa in yayi niyya ɗaya ta isar masa a watan Ramalana baki ɗaya shine zancen da ni na fi gamsuwa da shi cikin abin da na karanta na maganganun malamai. Dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu azumi ga mutumin da bai ɗauki niyyar azuminsa tun cikin dare ba. Sai dai kuma idan mutum bai sani ba ne ba an ga wata, bai ba shi da labarin cewa an ga wata, sai washe gari kwatsam sai ya ga musulmai suna yin azumi. Sawa'un in ya ci abinci sai ya kame bakinsa, daga baya sai ya rama azuminsa. In kuma bai ci abinci ba shikenan sai ya ci gaba da azuminsa. Wallahu ta'ala a'lam.
To akramakallahu, bayan ɗaura niyya sai kuma mu je ga shi kansa azumin. Kamar yadda sauran wasu ɓangarori na ibada suke kasancewar wasu akan ce idan aka yi wannan abu ya ɓata wannan ibada. Shi azumi yana da wasu abubuwa da idan mutum ya yi su azuminsa zai ɓaci?
To, haka ne, shi ma azumi yana da wasu abubuwan da in ka yi su sukan ɓata maka shi baki ɗaya. Su yana kuma da wasu abubuwan da in ka yi su suna sa wa azumin targaɗe, suna karya shi amma ba sa ɓalla shi ɓal, balle su sanya shi kamar babu. Duk cikin abubuwan da ke karya azumi ya sanya mutum ba azuminsa ya ɓaci babu kamar jima'i, saduwa da iyali. Wato wannan yana daga cikin abin da ke karya azumi ɓal sosai. To amma duk wani abin da ke ba saduwa da iyali ba kai tsaye, ina nufin sexual intercourse kamar sumbatar iyali, kiss ɗinta kenan, ko ɗan shaking ɗin hannunta, musafaha da ita, ko ɗan hugging ɗinta, rungumarta, duk wannan ba za su karya maka azumi ba, sai dai za su iya yi wa azumin ka tangarɗa, wato su ɗan gurgunta shi idan ya zamto ka ɗan wuce gona da iri. Amma kamar sumbata, idan kawai ka sumbata ne soyayyar ne amma bai tada maka sha'awarka ba, wannan baya iya jawa azumin ka komai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya zo cewa yakan sumbaci Nana Aisha ya fita masallaci kuma yana azumi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda dole a nan gaɓar hukunci ya bambanta tsakanin mutumin da yake saurayi ɗan bana bakwai wanda sha'awarsa tana kusa da kuma wanda yake dattijo Wanda sha'awarsa tana nesa. Amma ko da dattijon ne, in sha'awarsa tana kusa, kasan cikin dattijan ma akwai waɗanda suke fitinannu. To masu irin wannan hali su ma za su karɓi hukuncin samari ne. To mai irin wannan yanayi kamata ya yi a ce ya ƙaurace masu sumbatar iyalinsa ma. Amma wanda yake dattijo an riga ya an zama ɗaya, har ya fara kama da matar, ita ma ta fara kama da shi saboda tsabar jimawa an fara zama ɗaya. To wannan dan ya sumbace ta ba zai ji komai ba, kuma ba zai iya hargitsa masa azumi ba, balle ya karya masa shi. A cikin hadisi ya zo wani saurayi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, zan sumbaci iyalina. Manzon Allah ya hana shi. Wani dattijo kuma ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi dama. To kaga irin waɗannan tangarɗe abunan tabunan wato targaɗe kawai suke yi wa azumin, amma ba sa ɓalla shi a ɓal. Sannan akwai irin su wato yasasshiyar magana, irin su mutum bai daina ƙarya ba, bai daina ashariya ba, bai daina soki burutsu ba, kuma duk yana azumi, bai daina faɗa da faɗace-faɗace ba, yana azumi. To wannan shi ma yakan sa wa azuminsa tangarɗa, yakan wato karya, yakan ɗan wato ruguza masa azumin, amma baya rusa shi baki ɗaya. Yakan yi ƙoƙarin ruguza shi amma baya rusa shi baki ɗaya. A ce mutum ba shi da azumin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa wasu daga cikin masu azumi babu abin da suke samu daga azuminsu in banda fama da yunwa da ƙishirwa. Kaga ba shi azumin ya ɓaci ba, to amma dai kuma ya riga ya kace-kace da me da azumin. Sannan cikin abubuwan da suke kuma sukan wato warware azumin mutum baki ɗaya akwai ci ko sha. Ci ko sha da niyyar ƙoshi ko ci ko sha da niyyar kawai ci. Dole don kada ka mutum ya ɗauka cewa dan an ce ci sai ka ci ka ƙoshi. Daga zaran abinci ya isa zuwa ga maƙoshinka shikenan azuminka ya karye. To amma akwai wasu abubuwa kuma waɗanda na san mai yiwuwa mutane za su tambaya cewa suna ɓata azumi ko ba sa ɓata azumi, irin su yin buroshi, irin su sa tozali, irin su nan gasu nan dai haka. Ƙa'ida ce ka sani cewa duk wani abun da ba wai ya isa maƙoshinka da ni da a matsayin abinci ba ne ba, ba a matsayin abinci ko a matsayin abin sha ba ne ba. Wani abu ne wanda ka ji ɗanɗanonsa ta cikin maƙoshinka, wannan baya karya maka azumi. Abubuwan suna nan da yawa bayan da za a yi mutum ya iya amsa su baki ɗaya, amma dai wannan kusan ita ce ƙa'ida amma wallahu ta'ala a'lam. Wannan fa duka bai shafi mai kuskure ba. Mai kuskure shi nasa hukuncinsa daban ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya fa akala aw shariba fi ramadana fala qada alaihi wala kafara, a ruwayan Hakim. A ruwayan Bukhari fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya kuskure ya ci ko ya sha a watan Ramalana to ba kafara, babu ramuwa a kansa, kamar da Imam Hakim ya kawo cikin Al-Mustadrak. Sannan kuma a ruwayan Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala qada ala abna fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Kawai kyauta Allah ya bashi abinci, kyauta Allah ya bashi abin sha, wallahu a'lam.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallon shirin nan na tambayoyi kan azumi, kuma ga waɗannan lambobi da kuma za ku iya turo wato tambayoyinku domin a amsa muku su a cikin wannan shiri. Duk da cewa muna da wato lokaci na hararmu, amma zan sake komawa ga malam kasancewar a cikin wannan wata na azumi akan yi sahur. Ina menene matsayin shi wannan sahur da ake yin sa?
To gafarta malam, ka tambaye ni akan suhur kuma ka ce mun lokaci ya karato.
Abinda muka samu a shiri na gaba sai mu ɗaura.
Saboda To sahur dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin suhur, kuma rashin yin suhur ba abin burgewa ba ne ba. Alama ce ta cewa mutum yana sakaci, yana riƙon sakainar kashi wa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gabanin mu je shirin da za mu samu lokaci mu yi bayani akan suhur ɗin sosai, amma dai bari in faɗa ma masu ganina da sauraro na cewa ku sani ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga waɗanda ba sa yin suhur. Ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi suhur. Bambanci tsakanin azuminmu da azumin Waɗanda ba musulmai ba, Yahudu da Nasara kenan, shine suna muna suhur amma su ba sa yi. Kaga duk wanda ya wasa baya yin suhur, ya na ƙoƙarin ya mai da azumin sa yayi kama da azumin waɗanda ba musulmai ba. Kaga yana yi wa azumin sa riƙon mai tangire-gire, wanda kuma bai dace a ce mutum ya yi haka ba. Kamar yadda ana so ka yi sallah kamar yadda manzon Allah ya yi, ka yi aikin haji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, hakan nan azumi da sauran ibadoji ana so ka yi su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Kamar yadda malamai ke nanatawa, aiki baya zamtowa karɓaɓɓe sai in ka yi shi don Allah, ka kuma yi shi da irin tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi.
Masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba inda za mu ɗora kan wannan bayani da malam ya koro akan sahur da ake yi a lokacin azumi. Amma a halin yanzu, saboda karatuwar lokaci, tilas za mu dasa ayan wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin Masjidin Rahama da ke garin Bauchi da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo kuke sauraro, da kuma malamin da wato malaminmu da yake taimaka mana don amsa waɗannan tambayoyi da kuke turowa da kuma waɗanda muka riska a cikin shirin, wato Malam Ibrahim Adam Umar Disina, babban limamin masallacin Masjidin Rahama kuma malami a makarantar horas da malamai da ke garin Azare. Malam, muna godiya da ka samu dama ka amsa mana tambayoyi a cikin wannan shiri.
Malam Abubakar, na gode ne ma.
Sunana Abubakar Ibrahim ke fatan za mu sadu a shiri na gaba.
سرور فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان